A zazzafin raddi zuwa ga Musa Asadul Izala gami da kutse da yake yi a cikin littafin diwani, wanda na gaya masa littafin diwani littafi ne na professors, na profesoshi, ba littafi ba ne na 'yan ibtida'iyya ko 'yan firamare a cikin ilimi. Ba a ɗaukan diwani a fassara shi da larabci irin wanda aka koya a makarantar islamiyya. Diwani littafi ne wanda professors ne ya kamata su zauna su ma su karance shi a gaban malamai, sannan kuma su fito fili su yi bayani abin da ke cikinsa, ba dai wai 'yan firamare ko 'yan nursery ko 'yan sakandare ko 'yan jami'a. In gaya maka, lallai ilalla diwani ya sha kansu Musa Asadul Izala. To hakikanin gaskiya, 'yan uwa, zan sanya muku wani bidiyo yanzu za ku gani inda Musa Asadul Izala ya je ya ɗauko wani yaro ya sanya wa yaron yana karanta diwanin Shehu Ibrahim a cikin Alƙasidatul Kamisa, a can kamun a shiga ainihin diwani na shida, shine Nurul Haqqi. Zaka ji inda Musa Asadul Izala ya kawo cikin harafin nuni, shine cikin harafin cikin alaya ayyuhal mamduhu ya abdalal wara wa ya ayyuhal mahmudu zalhamdu walliwa. A cikin wannan harafi zaka ji inda Maulana Sahibul Faida yake cewa tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'awa thaqilun bihi mizani al kiffu faizan bidaha wa yulini ila rutbatil quswa. To ya karanto, yaron ya karanto wannan baiti, ya fassara da irin nashi fassaran wanda ba mu san inda ya samu wannan fassaran ba. Yayin Shehu Ibrahim ba su fassara haka ba, almajiran Shehu Ibrahim na ƙwarai ba su fassara yadda wannan yaro ya fassara cewa wai Shehu Ibrahim shine ran alkiyama tarani muradan la muridan wa inna liyal mulku, ran alkiyama ni nake da mulki, komai da komai yana hannuna, wata sirifu da juya al'amura, aljanna da wuta yana hannuna. To wallahi wannan yaron da ya fassara ƙarya ne, ƙarya ne wannan. Shehu Ibrahim ba haka yake nufi ba, kuma almajiran Shehu Ibrahim babu wanda ya fassara wannan ainihin baiti da wannan ma'anan da wannan yaron ya fassara. Idan ma malamin shi ne ya fassara mai aka, to malamin nashi ma yayi ƙarya, domin almajiran Shehu Ibrahim ba haka suka fassara ba. Kuma wannan baitin baya magana ma akan abin da ya shafi lahira. Ba inda Shehu Atiku Sanka yayi magana wanda shi ne yayi. In ka duba kowane irin diwani, a ƙarƙashin kowane irin baiti wanda ya zama mai tsauri, zaka Shehu Atiku ya ɗan ja layi haka, ya ɗan yi bayani a ƙasa ga abin da ake nufi. To babu inda ainihin wani malami a cikin shehunan ɗariƙa, almajiran shehu, ya fassara cewa wannan baitiran alƙiyama Shehu Ibrahim wai shi ne zai ɗauki matsayin kaman Allah, shi zai kai mutane wuta, shi zai, wallahi wannan ƙarya ne. Shi ma yaron watakila, dan ba mu san kowaye ba, ta yiwuwa ma a cikinsu ne wahabiya suka aiko shi ya zo ya isar da saƙonsu don a ga an wautar da hankalin mutane, ko kuma don a ga an ɓata ɗariƙar Shehu Tijjani. To ka sani, ya kai wannan yaro da kai wannan kasassaɓar, in ma kana haka ne, Shehu Ibrahim shi aikinsa wal ummatu qasdi an asuqahum ila hadratil barrahim ilahura. Shehu ya ce ni aiki na in jawo mutane in kora su zuwa ga halaran Allah. Shehu Ibrahim shi ba Allah ba ne, Shehu Ibrahim ba manzon Allah ba ne, Shehu Ibrahim bawan Allah ne, masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji duk abin da ya shafi ibada, alayhi salatu lahi summa salamu ala salawatul kamsu ɗari o hafizu. Amincin Allah ya tabbata a bisa manzon Allah, salloli biyar ina kiyayewa. In Shehu Ibrahim Allah ne, to ba zai sallah ba, in yi sallah wa zai masalla? Zaka ji yana cewa alayhi salatu lahi summa salamu samiru samiri kitabullahi billaili taliya. Samiri, abin da ke hana ni bacci shine kitabullahi, littafin Allah, billaili taliya, da daddare zaka samu ina yawan karantawa. Zaka ji duk fa inna kibaran nasi billaili shughuluhum ruku'un wa awradan taral kullu aklasa. Mazaje na ƙwarai da daddare zaka sun shagalta ruku'un, ba su da aiki sai ruku'u, sai ruku'i. An gane ko? Fa inna billaili shughuluhum ruku'un wa auradan, zaka samu suna cikin auradai. Taral kullu aklasa, zaka kowane ɗaya daga cikin su ya samu tsarkin zuciya. To shi ma Musa Asadul Izala sai ya zo ya ɗaura jahilci akan wancan jahilcin da aka yi, ya fassara wannan baiti da ainihin son zuciya shi da ra'ayin shi. Amma kamin cika ku da surutu, bari in sanya muku ku ji fassarar shi wannan yaro, wanda watakila masu Musa Asadul suna suka turo shi ya zo ya ma shi wannan kasaba. Shi Ibrahim Allah ya kara masa da in ma kuma a'a, kai Ka ji wannan fassarar daga shehunka ne, wanda shehun naka shi bai samu tarbiyya a wurin shehunne na hakika ba, ya fassara maka wannan, ka zo kai ma kana fassarawa. To shi Shehu Ibrahim tafiyarsa ba kora mutane ake yi ga barinsa ba, so ake mutane su shigo su bi shehu domin gobe kiyama su dace da abin da shehu ya dace da shi. Idza sara khairun nasi sirtu wara wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Amma irin wannan maganganu da kai ka zo kana yi, in ma kai kana cikin masoya Shehu Ibrahim, to kana kore ma Shehu Ibrahim al'umma ne, domin kana ma Shehu Ibrahim ƙarya. Shehu Ibrahim ba abin da yake nufi da wannan baiti tarani muradan la muridan wa inda ni zan muku bayanin abin da ake nufi da wannan baiti, kuma bayanin da zan muku shine bayanin da almajirai Shehu Ibrahim suke yi. Bayanin da zan muku shine abin da wannan baiti yake nufi, ba abin da shi wannan yaro ya zo ya fassara ba, ba abin da shi kuma Musa Asadus Sunna ya zo shi ma ya ƙara shara da ƙarya akan abin da bai da ilimi akai. Musa Asadus Sunna, ina maka nasiha. Allah yana cewa wala taqafu ma laysa laka bi ilm. Duk abin da baka da ilimi, kar ka tsaya kace zaka yi magana akai. Yaushe ka iya larabcin da zaka iya fassara diwani, hakka ma diwani sharhi, haka gano ma'anan diwani? Yaushe kai wannan karatun? Kai shishigi akan abin. In ka ji irin waɗannan abubuwan, ka zo ka tambaye mu, ko ka tambaye malamanmu, ko ka tambaye ga al'umma nan waɗanda suka san diwani daidai gurgudu. A layin ka ma akwai wanda ka sani, in ka gangara ana kiran shi ma mai diwani. Zaka iya zuwa ka je ka tambaye shi menene wannan baitin ke nufi, kamun ka je ka samu ka shara da ƙarya, kuma duniya ana kallon ka a tsirara. To saboda ga ƴan uwa, baran cika ku da surutu ba, bari in sa muku ku ji abin da shi wannan yaro ya faɗa da abin da shi Musa Sadul Izala ya faɗa, sai kuma in zo in gaya muku me ake nufi da wannan baiti tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'awa. Bari sanya muku ku gani.
Wallahi duk wanda ya je lahira babu sai in dai baka son shi Ibrahim, kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu, to kar ka yadda ka je lahira. In kuma ka je lahira an tashi, kar ka tashi. In ka tashi akwai matsala. Me yasa? To ai ranar lahirar ta gausi ce, ranar lahirar ta Shehu Ibrahim ce. Shehu Ibrahim yana cewa tarani muradan la murida wa inna li liyal mulku wat tasrif bil Mustafa al ma'awa. Shehu Ibrahim ya ce tarani muradan la muridan, an je lahira za ku gani ni Barhama akan kujera, ni ne abin nema. La muridan, wallahi ba za ku gani ni ma nema nake ba. Wa inna li liyal mulku, duk abin da za a yi a filin alkiyama, in ji Barhama, ya ce mulkin a hannuna yake. Wata tasrifi, da duk yadda za a juya al'amura, wancan a kai shi wuta, wancan a kai shi aljanna, a hannuna yake. Kuma ba ko baka yadda ba, haka za a yi. Ba wai magana ake sai wani ya yadda ko su wani ba su yadda ba, kawai haka za a yi. Jarar kalmula ala alƙalami na hadar ila iya ya riga ya rubuta kawai. Dole haka za a yi. Shehu Ibrahim. Saboda haka.
To kun ji abin da ya faɗa. To ai kaji shine maganar da ake. Idan an yi magana sai ku barrantar da Shehu Ibrahim Inyass, sai ku ɗora ma wa'annan wa laifin. Yanzu maganar da ake, shin wannan maganar da ya faɗa, ya ce Shehu Ibrahim Inyass ya faɗa, a bata kuwa ita wannan ɗin maganar da yake ake yanzu, ya ce Shehu Ibrahim Inyass ya faɗa. Abin da za mu duba magani, shin maganar nan akwai ta a rubuce Inyas ya yi ko bai yi ta ba? In babu, yaran nan ne suka ƙirƙira, to kaga Inyas bari ne, su suka yi masa wa. In ku maganan nan akwai ta da suka faɗa, suka ce Inyas ya faɗa, to kaga maganan wani ya zo ya ce yaran nan ba su ba Inyas ba ne suka koyar da duk bala'in nan, kaga maganar banza ake. Kuma duk wanda ya faɗi maganan nan mutumin banza ne. To bari mu sake dawo da shi kuji.
Wallahi duk wanda ya je lahira babu sai in dai baka son shi Ibrahim, kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu, to kar ka yadda ka je lahira. In kuma ka je lahira an tashi, kar ka tashi. In ka tashi akwai matsala. Me yasa?
Kun ji, in dai baka son shi Ibrahim Yas, kaka kuskura ka je lahira, kan ma ka mutu. In kuma ka mutu ka tashi ka je gaban Allah akwai matsala. To bari ku da abin da
To ai ranar lahirar ta gausi ce.
Ya ce ranar lahirar ta gausi ce ta waye, amma alkiyama ta waye? Shi yasa ya ce maliki yawmiddin, tare da duniyar da lahirar tashi ce, amma sai ya kyala duniya ya ce maliki yawmiddin, saboda ranan ne Allah zai ce limanil mulkul yawma, ba wanda zai amsa sai dai ya ce lillahi alwahidil qahar. To ya ce mallakar duniya.
Ranar lahirar ta Shehu Ibrahim ce. Shehu Ibrahim yana cewa tarani muradan la murida. Wa inna li liyal mulku wat tasrif bil Mustafa al ma'awa. Shehu Ibrahim ya ce tarani muradan la muridan, an je lahira za ku gani ni Barhama akan kujera, ni ne abin nema. La muridan, wallahi ba za ku gani ni ma nema nake ba. Wa inna li liyal mulku, duk abin da za a yi a filin alkiyama, in ji Barhama, ya ce mulkin a hannuna yake.
Wata tasrifi da duk yadda za a juya al'amura, wancan a kai shi wuta, wancan a kai shi aljanna, a hannuna yake. Kuma fa ko baka yadda ba, haka za a yi. Ba wai magana ake sai wani ya yadda ko su wani ba su yadda ba, kawai haka za a yi. Jarar kalmula ala alƙalami na hadar ilahiya ya.
To yanzu maganan nan da shi wannan yaron ya faɗa, kun ga maganan nan ga ta cikin diwanin shi Ibrahim Nurul Haq. Kun ga maganan nan: tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'awa. Yanzu dan Allah, waye ya karantar da wannan abu? Shi ya faɗa, ya ce tarani muridan, zaka ganni ni ake nema, la muridan, bana nema a gurin kowa, wa innani, ni Shehu Ibrahim, liyal mulku wat tasrifu. Kuma sai ya kawo abin da malaman balaga ke ce alhasr wal qasr, shi shi kadai kenan, hatta Allah ya ƙwace masa a alkiyamar. Alkiyamar ba a hannun wa take ba? A hannun Shehu Ibrahim take. Sai ce liyal mulku, mulki yana hannuna, wat tasrifu, sannan jujjuya al'amarin mai da alkiyama yana hannuna. Kuma wai sai ce ya samu wannan matsayin ne bil Mustafa ma'awa, wai saboda ya yi riko da annabin zaɓi, annabi shine makoma. Na Allah ko manzon Allah ya ce alkiyama a hannunsa take? A hannun wa take? Allah ya ce wa inna lana lal akhirata. Shi yasa kafin ya kawo wannan fasiti salimun min al ishraki wa shakki arifan wa hurran fala su'uda arum wala rayya. To dan haka wanda duk suke ganin yaran nan na yan abin nan a social media, sai ku ce musu mahaukata ne. Idan wannan abin da suka yi hauka ne, to farkon mahaukaci shine Inyas. Idan wannan abin da yaran nan suke faɗa kafirci ne da zindiƙanci da ilhadi, to farkon kafirin shine Inyas. Babban zalunci ne shi ya faɗi magana, yaran nan su ɗauko ta su ɗabbaƙa abin da ya faɗa, sannan a ƙyale shi, a hukunta yaran, a ce yaran ne ba su da hankali. Akwai rashin adalci a ciki tsakani da Allah, jama'a. To da haka wannan bala'in da muke faɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa, da duk kuke gani su Shehu Ibrahim ya suka koyar da wannan bala'i. To kuma ba wannan ba, bayan
To alhamdulillah, yan uwa, muna fata kun ga yadda shi wannan yaro ya kasassaba, sannan Musa Asadul Izala shi ma kun ji yadda ya kasassaba ta hanyar fassara diwani da ra'ayinsa da kuma abin da ya zo mai a ƙwaƙwalwa. To wannan littafi da kake gani, ba abin da ke cikinsa ba ƙananan maganganu ba ne, maganganu ne na soyayyen Annabi Muhammadu, kuma duka maganganun da suke cikin diwani ba su sauka akan doron shari'a ba, sai dai in ku ne kuke fassarawa da ɗan guntun larabcin ku irin na firamare. Shi Ibn Taymiyyah yana cewa ku kiyaye ɗaukan maganganun sufaye. Wa fi kalami ahli tasawufi, Ibn Taymiyyah ce a cikin maganganun sufaye ibaratun muhimmatun, akwai abubuwan da in ka ji su zaka ɗimauce, an gane ko? Wa muhishatun ahyanan fi zahiriha, a zahirinta, wa muhishatun ahyanan, wani zubin ma zaka yi tana rikirkitar da ƙwaƙwalwa, an gane ko? Sai ce lakin ta hamilu wajahan sahihan, amma tana ɗaukan fuska ingantacciya. Sai Ibnu Taymiyya ce fa min al insafi, yana daga adalci in ka ji sufa sun yi magana, kar ka ɗauki mummunan fassara ka ɗaura musu, an tuhumala alal wajhi sahihi, ka ɗauki maganan su ka fassara ta a fuska mafi inganci. To yanzu ka fassara da ra'ayinka, Musa Sulal Izala, da kai wannan yaro, kai ma da kai ka sassaɓa ka shiga cikin diwani ka faɗa abin da ka ga dama, kuma ba haka Shehu Ibrahim ke nufi ba. Ma'anan tarani muradan, abin da yake Shehu Ibrahim yake nufi, tarani, ya kai masoyina, ya kai mai karatu, ya ku al'umman duniya, tarani muradan, zaka gani ni ɗin nan, wallahi tallahi yanzu mutane ni suke nema, ma'ana ni suke so su zo su kama kafa da ni, ni suke nema su ga sun samu kusanci da ni. La muridan, a faɗin duniya ga baki ɗaya yanzu babu wani mutumi da za a ce ni muridin shi ne. Duk mutanen duniya yanzu kowa so yake ni yake nema, so yake zo zama almajiri na. Shine ma'anan tarani muradan, ni ne abin nema, mutane ni suke nema a duniya, kowa ya zama shi almajiri na ne. Ina irin su Shehu Atiku Sanka, ina irin su Shehu Malajan na mota, ina irin su Shehu Malajan Zangon Bare Bari, ina irin su Shehu Dahiru Bauchi, ina irin su Shehu Sharif Salis, ga su nan dai. Tarani muradan, dukkan su ni suke nema, kowa yana so ya ce shi almajiri na ne, ni suke nema. Me yasa? La muridan, ni ɗin nan Barhamu ba muridin kowa ba ne. A raye dai yanzu babu wani mutum zamani na wanda za a ce wai wannan mutumin ni muridinsa ne, ni ɗalibinsa ne. A'a, ni ne shugaban waliyai, Ni ne kowane waliyi yake nema ya kama kafa da ni domin na mai nisa a fadan manzon Allah, shine tarani muradan. La muridan, ni ba muridin kowa bane. Babu wani mutum a bayan ƙasa a raye a zamani na da za a ce wai ni muridinsa ne, ɗalibinsa ne, babu. Ni ne muradan, ni ne kowa yake zuwa ya kama kafa da ni in na shawo a kogin manzon Allah, ni ma in zo in shayar da shi. Shine abin da baitin yake nufi fa. Ya kai Asadul Izala, gashi ana baka karatu, kai ma wannan yaron da kai ka sassaɓa, ka ji abin da Shehu Ibrahim yake nufi. Ga abin da shi kwata kwata baitin baya magana akan lahira. Kwata kwata babu wani malami da ya fassara wai wannan baitin ana magana akan lahira ne, wallahi babu. Jahilci ne irin na Musa Asadul Izala, daƙiƙanci ne. Ya ji abu a wurin yara ƙanana wanda ba a ma san waye shehunan su ba. Amma ina son ka faɗa gaskiya, Musa Asadul Izala, ai kana faɗa ma duniya kayi ɗariƙa, kayi ɗariƙa, ɗariƙan nan kuma da kai ta aina kai ta? Ai a gidan mu kai ta. Kayi karatu a wurin malaman ɗariƙa, karatun na ai a gidan mu kai shi. Dan Allah ka ji tsoron Allah, tun da ka taso a gidan mu ka taɓa ganin wani abu na haƙiƙanci ko na rena Allah ko na cin mutunci ko na nuna Shehu Ibrahim Allah ne ko kuma maganganu mara, ka taɓa gani? In ka taɓa gani, me yasa baka taɓa faɗa a karatun ka cewa ai kai karatu a nan ɗariƙa, sanda kai karatu a hannun su ma ga irin abubuwan da ka gani? Ka taɓa ganin haka a gidanmu? Ka taɓa gani har ka bar gidanmu da kai karatun a gidanmu ka gama, ka taɓa gani? Tambayan da nake ma kenan, ka taɓa gani? Tarani muradan, ni ɗin nan Barhama ni ne zaka gani a wannan zamanin. Wallahi duk wani shehu wuri na yake zuwa neman madadi. La muridan, babu wani malami da za a ce ni muridinsa ne, babu. Shine abin da baitin yake nufi, an gane ko? Wa innani, ni ɗin nan, liyal mulku, ina da mulki na soyayya Annabi Muhammad, ni ne sarkin masoya manzon Allah. Duk wani wanda yake zama masoyin Annabi, to ni ne sarkin su. Liyal mulku, ni ke da mulki na soyayyar Annabi. Eh, ni nake da mulki na soyayyar manzon Allah, abin da yake nufi kenan. Liyal mulku wat tasrifu, ni nake da tasrifi. Me ma'anan tasrifu? Duk wa'annan mazajen da kake gani, su Shehu Atiku Sanka, su Shehu Balajan na ‘yan mota, su Shehu Balajan na ‘yan, dukkansu Allah ya bani su a hannuna. Duk yadda na ga dama in ba su umarni ku yi abu kaza in juya su, ni nake juya su yadda na ga dama. Almajirina ne. Ko kai kana buƙatar wani abu, in na ce ku je a mawa ne, Allah ya mallaka min zuciyarsu, ina tasirifin su, kuma in ka je wallahi sai an maka. Allah ya bani sarakuna a hannuna, ina tasarifin su, ina juya su. Abinda fa diwanin ke nufi kenan. Allah ya bani sarakuna a hannuna wanda yana ya bani tasarifin su, nakan juya su. Duk abin da kake nema na duniya, in nace ka je a yi maka, za a yi maka a zamani na. Amma duka wayannan abubuwan na same su ne bil Mustafal ma'awa, albarkacin Annabi Muhammadin nan zababbe wanda shine makomata. Dalla me wani abu rudarwa anan? Ga abin da muke nufi, amma sai ku rinka ɗaukan fassara na kanku na jahilci kuna. To abin da Shehu Ibrahim ke nufi kenan, abin da Shehu Ibrahim yake nufi kenan. Amma ba yana nufin cewa wai shi wai shi ke da mulkin alkiyama, shi ke la, wannan jahilci ne. Abin da Shehu Ibrahim ke nufi, sai ka ji a lokacin sai ka ji a gaba Shehu Ibrahim saqilun bihi mizaniyal kiffu faizan, saqilun bihi mizaniya, mizani na yayi nauyi ne bihi albarkacin Annabi Muhammadu. To kaga in Shehu Ibrahim yana nufin a lahira shi ke da tasrifi, to ina kuma zai ce ma'aunin shi yayi nauyi albarkacin Annabi? In shi ne yake kai mutane aljanna, shi ke kai mutane wuta, ina zai magana akan mizanin shi, shi ma yayi nauyi, yana buƙatan shi ma ya je kusa da manzo Allah ya samu aljanna? Ta ina shi Ibrahim zai ce mizani na yayi nauyi, alkifu wanda yake da mizanin maɗan bai da nauyi, amma yayi nauyi bihi albarkacin manzon Allah, fa'izin sai na zama na dace bidaha albarkacin manzon Allah mai suna ɗaha. Wa yu'lini, Annabi yana ɗaukaka ni ila rutubatul qaswa, izuwa ayir qaswa, izuwa ainihin daraja a qaswa, izuwa daraja mafi nisa. To abin da fa diwanin ke nufi kenan, abin da fa baitin ke nufi kenan, eh, abin da baitin ke nufi kenan. Idan ka duba farkon baiti uku kamun wannan, zaka ji Shehu yana cewa kad aslamtu nafsi, haƙiƙa na miƙa raina, wa aƙali da hankalina, wa kalkali da ƙirjina, wa ruhi da ruhina, wa sirri da sirrina, fi hayati, a cikin rayuwata, wal ukura, da kuma har rayuwar lahira, din na miƙa na ba sai na Rasulullahi. Jabra Annabi yake ba Musa Sidil Izala, ga karatu mai ɓaro na baka. Sai ya ce saliman minal ishraki, ni Barhamu Raja'atu bihi lillahi, na dawo da shi zuwa ga Allah jalla jalaluhu, wanda girmansa ya ɗaukaka. Alaihi salatun, salati ya tabbata a bisa ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la tu'addu, ba ta irguwa, wala tuhsa, ba ta kidayuwa. Sai ya ce saliman minal ishraki, ni Barhamu wallahi zuciyata kubutacciya ce daga shirka wa shakki da kuma kokonto, babu kokonto. A riban zuciyata cike take da sanin Muhammadin Rasulillahi. Sai ya ce wa hurran, ga kuma ta samu ‘yantuwa, ‘yantuwa, zuciyata a ‘yance take, ba baiwa bace cikin soyayya manzo Allah. Sai ce fala su'uda arumu wala rayya, ba macen nan su'uda nake nema ko nake ƙauna ba, wala rayya, ba rayya nake nema ba. Tarani muradan, zaka same ni ni Barhamu, saboda soyayyar da na ma annabi na mika komai zuwa gare shi. Muradan, zaka samu mutane kuma ni suke nema. La muridin, ni ban da wani shehu da za a ce ni muridin sa ne. Wa innani, ni ɗin nan Barhamu, liyal mulku, sai na samu mallakan duka bayin Allah, suka zama ainihin almajirai na, suna mun biyayya. Wata sirifu, ina jujjuya su, suna bi na, duk abin da nace su yi suna yi. Na samu wannan ne bil Mustafa ma'awa, albarkacin zababban nan annabi Muhammad, wanda shine ainihin makomata. Sakili bihi mizaniya, albarkacin manzon Allah sai ma'auni na sai yi nauyi. Alkifu da ko bai da nauyi, fa'izan sai na dace bi daha, da wannan mai suna daha, wa ulini, yana ɗaukaka ni annabi Muhammadu ila rutubatul quswa, zuwa daraja mafi ɗaukaka. Musa zai zala, kaji kunya, ga karatu mai ɓarota ya baka. Abin da muke nufi kenan, ku daina ɗaukan karatun diwani kuna zuwa kuna fassarawa da ra'ayin jahilan banza, ku daina. Kuma irin waɗannan ƙananan yara an tara muku ƙananan almajirai a gaban ku, ku yi ta ihu kuna ma Shehu Ibrahim ƙarya. Wallahi ran alƙiyama sai kun yi shara da Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim yana faɗa yana cewa lallai duk mutumin da yake danganta kanshi zuwa gare ni, yake aikata mummunan aiki, ya saba ma Allah, Allah ya ce ayi ya ki bari, sai Shehu Ibrahim ya ce Allahumma inni bari'un mimma sana'a haula. Allah ka sani masu irin wannan ɗabi'an babu ni babu su. Allahumma inni bari'un minhum, Allah na yi bara'a, babu ni babu wanda yake danganta kanshi da shehu, in ji shehu, kuma yana aikata mummunan aiki. Da saboda haka ina nan, duk sanda aka yi kato bara a cikin lamarin shehu a cikin diwani, muna jira ga dukkan wani bawahabi za mu zo mu warware mai. Wassalamu alaikum warahmatullah.